Abin da ya jawo haka rashin kishin ƙasa. Mun kai ga shugabanci wanda haƙiƙani ba shi kishin ƙasa. Mun taru mun wa kanmu tarbiyya ɗi cewa ni dai ni kaɗai, sai abokanina, sai iyalina. Don haka duk abin da zai samun ƙasarmu ya je ya same ta. Sannan su kuma 'yan ƙasa sun wayi gari an musu tarbiyyar cewa in dai kana da kuɗi to komi kana da shi, ko ƙaƙa ka samu waɗannan kuɗi, ka yi ƙoƙari ka same su. To duk ƙasa inda ta zama haka.
Jama'a barka da wannan lokacin. Maryam Musa Ali daga tashar Amhak TV nike farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa. Masana ilimi a Najeriya sun koka kan yadda ilimi ke samun naƙasu duk da samun ci gaban fasaha da ƙere-ƙere da ake samu. Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto ya koka kan yadda rashin ilimi ya zamo silar matsalolin Najeriya. Ga yadda Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna da Farfesan.
To na farko dai duk wata ƙasa da ka gani ta samu ci gaba a duniya, tana wani faɗi, tana kuri, ilimi ne a gaba. Kuma duk ƙasa wadda kake ganin kuke son a kai ta ƙasa a turmuje ta, to za a lalata mata ilimi. Mu da a Sakkwato mun san ƙoƙari irin wanda su Mujaddadi Shehu Usmanu Fodiyo suka yi. Domin ga rubuce-rubucensu su sun ce ma wajibi ne a ba 'yan ƙasa ilimi, waɗanda ma sun ka ƙiya a tilasta su su samu wannan ilimi. To kaga shi ne babban muhimmanci ilimi wanda suka fi mu sani ga irin lokacin da muka samu kanmu. Najeriya ta fara bakin gwargwado in ka dubi yadda mutane shugabanninmu na farko suka ba ilimi ƙarfi, abin shi na da shawa. Don ga sannan ma in ka ga wanda yake middle ɗaya ya yi, ka ga irin ɗimbin ilimin da Allah ya ba shi wanda shike aiki da shi, kuma wanda ya sa ya tsayu ya zama mai amana, ya waye ya fahimci cewa wannan aiki da aka ba shi amana na, sai ya baka sha'awa. Amma daga baya ne in ka duba ilimi a Najeriya ya sha kashi, kuma yana ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli da kake gani. Don babu shakka waɗannan da kake gani ana ta buge-buge da sauransu, babu yadda za a yi a ce maka mutum wanda ke da ilimi na addinin shi da ilimi na zamani zai tare ɗan uwa ne bisa hanya, ya sace shi, ya kai shi daji, ya rinƙa gana mishi azaba, sannan kuma ya anshi kuɗin fansa, sannan kuma ya gaya muku cewa ya kashe shi. Duk wani mai ilimi ba shi haka. Wannan shi ke nuna maka yanzu in ba mu gane ba, yanzu mun fahimci cewa mun wa kanmu illa ƙwarai da gaske. Kuma ka ga yanzu yadda an ka lalata ilimin, sai ka iske cewa wanda ba shi iya karatu ya tahi ya bi hanya 'yar kusa saboda yana da gata, ya anso takarda, kuma sai a sa kuɗi a sai mishi aiki. Ana kashe zuciyar matasa waɗanda ke yin tsaye su yi karatu, suna ganin cewa wannan karatu yana kai su ganga. To suna ganin wanda ya ƙi karatun an bi wata hanya 'yar kusa ya ansa takardu ne, ya tai ko da wasu ƙasashe ne ya ansa takardun shi, sannan ya dawo kuma an sa kuɗi an saya mishi aiki. To da irin waɗannan abubuwa suna wa ilimi cikas. Har an waye gari irin darajar da yake da shi da tasiri da yake da shi ga zukatan matasa a Najeriya a halin yanzu, gaskiya ya yi rauni ƙwarai da gaske, saboda suna ganin rashin gaskiya wanda ke tattare da shi wannan ƙwarai da gaske ya yi rauni ba kaɗan ba, ƙwarai sosai.
Me ya jawo hakan tun farko, ko kuma wani tanadi zamo silar faruwar wannan?
Abin da ya jawo haka rashin kishin ƙasa. Mun kai ga shugabanci wanda haƙiƙani ba shi kishin ƙasa. Mun taru mun wa kanmu tarbiyya ɗi cewa ni dai ni kaɗai, sai abokanina, sai iyalina. Don haka duk abin da zai samun ƙasarmu ya je ya same ta. Sannan su kuma 'yan ƙasa sun waye gari an musu tarbiyyar cewa in dai kana da kuɗi to komi kana da shi, ko ƙaƙa ka samu waɗannan kuɗi, ka yi ƙoƙari ka same su. To duk ƙasa inda ta zama haka, sai ka ga ilimi yana yin baya. Ga dori kuma in an ce wannan mai ilimi ne, za ka iske yanda mutane ke girmama shi kuma suke zuwa suna ɗaukar karatu. Kuma mu shi mun ka gada, iliminmu na addini ya ƙunshi komi a ciki, da tarbiyyanmu, da abin da za mu ci, da yanda ba za mu zama cima kwance ba. Duka ilmi na addininmu ya gwada mana, da yanda ya zamanta ma in ma mun yi aiki mun ka samu dukiyar, ilimin addininmu ya gwada mana ga yanda za ka ɗebe zakka. Don haka shi ka sa ilimi na Bature ko da ya taho Ba matsala na ba mu gare mu, ina nufin da ka yaro Kur'ani ya zannu ga kai ne, ka kai shi makaranta ta boko, za ka iske nan take ya yi basira. Shi nake nufi. To amma ga duk waɗannan abubuwa mun samu shugabanci, sannan mu mabiyan an bi an burkuta mu, an lalata mu, kowa hanya ya kusa yake son ya kai gare ta nan take shi samu kuɗi, saboda kuɗin kamar sun zama wata alƙibla gare mu. Shi ya lalata wannan abu duk da ka gani.
Ta yaya talaka ya kamata ya samar ma kai nai mafita a sha'anin ilimi?
Watan kowace ƙasa ta duniya tarbiyya ake wa mutane. Ba a wa talakawa mu tarbiyya yanda za su haɗuwa ba su iya tafiyar da makarantun ne waɗanda an nasu na al'umma, waɗanda ba gwamnati ba, ba a yi musu wannan tarbiyya ba. Kuma a gwada musu alfanun tahiyar da irin waɗannan makarantun ne. Kuma su ga cewa waɗanda suka yi karatu wannan wurare su ma sun dawo suna taimakawa, ba a wa talakawa mu tarbiyya akan haka nan ba. Kuma wannan da gangan ne, ai shi ne ya lalata komi. Suna ganin in mutane suka samu irin wannan tarbiyya, suka yi ilimi da yawa, to mulkinsu yana sauƙi, amma zaluntarsu shi na da wuya. Mulkinsu yana sauƙi domin sun san abin da ya kamata, sun san dokoki kuma suna biyar su. Zalunta suna da wuya domin lalle duk inda ka fito to kihi na ganin ka mai jahoma. To shi yasa mutanenmu daga baya suka ga cewa babu dalilin da za su ɓanna lokacinsu wajen su ilmantar da irin waɗannan mutane. Wannan shi ya kawo haka nan. Da wuya ka iske mutanenmu sun haɗa kansu, ilar kansu, sun kafa makaranta su yi tarbiyyata da makamantansu. Waɗannan abubuwa duk yanzu sai dai mutum ya tambaye ka nawa za a bashi, in ma ba a yi hankali ba waɗanda aka sa shugabannin sai su taho ma su ci amana, su kashe karsashi a cikin zukatan mutane.
A taƙaice, shin ya makomar Afirka a halin yanzu, musamman ƙasashen Afirka?
Wata Afirka ta samu kanta cikin wani irin hali mawuyaci, domin yanda ka san ake rabon gonan gado, gandu na gado, idan mai gida ya rasu, yanda aka rabo ne haka Turawa sun kai rabon ƙasashen Afirka. Faransa ta ɗauki nata, Ingilishi ta ɗauki nata, mutanen Portuguese suka ɗauka, mutanen Italiya suka ɗauka, mutanen Germany suka ɗauka. Kuma kowane da ya ɗauki nashi kashi sai zo da tarbiyya irin yanda yake son ya tafiyar da suwa. To wannan shi yasa kake ganin ko bayan Turawa lokaci ya yi na su wuce, ya yi na su wuce abinsu, sai ka tarar da cewa sun yi ƙoƙari sun shuka shugabanni waɗanda za su ci gaba da twatsa waɗannan ƙasashe, ba shugabanni waɗanda al'umma suka zaɓa ko suke so ba. To sannan kuma sai suka ɗora mana wani tsari na tafiyar da mulki da cewa dimokuraɗiyya ce, irin wanda na Turai ne, al'adar Turai na Turai ita ta san wannan. Ba su bari ƙasashen na Afirka su kuma suka dubi irin tsarin da ya dace da su da al'adunsu da bambance-bambancensu ba a bari ba, sai aka tilasta kowa aka ce dimokuraɗiyya ko ƙaƙa ne. To shi yasa kake gani ita Afirka take da matsala. Shi yasa yau in kana biɗar shugaba a duniya gaba ɗaya wanda ya fi kowa daɗewa shi na mulki, sai ka taho Afirka, a nan za ka same shi. In ka je na Cameroon a halin yau ya fi kowane shugaba na duniya daɗewa bisa mulki. To ka ga abu ne mawuyaci idan shugabancin ya zama ba shugabanci ne wanda ya zamanta na al'umma da al'umma ke so ba, ana bisa turba, to yana da wuya shi iya tafiyar da shi wanda ya kamata. Ai da gangan suke ƙoƙari su haddasa, su yi cinikin makamai, su ruɗa mu. Shi yasa kake ganin ba sai hankali na kwance ba. Ƙasashe da yawa na Afirka in ka duba yaƙe-yaƙe aka yi. In ka duba Ethiopia yanzu yaƙe-yaƙe aka yi. In ka duba Somalia yaƙe-yaƙe aka yi. In ka duba Congo yaƙe-yaƙe aka yi. In ka tafi Sudan yaƙe-yaƙe aka yi. Ina ne yau ba a yi ne? In ka taho Najeriya ka ga hali irin wanda ake ciki. In ka yi Niger yaƙe-yaƙe kake ganin gashi nan shi ake ta yi. Sierra Leone ka sani sai da an kai wasu ma nan ga lokacin Abacha ne aka kai sojoji nasu kama musu zaman lafiya saboda yaƙi. In ka duba ko ina ka yi waɗannan ƙasashe kana ganin abin da ke ta faruwa. Don haka da gangan ne irin na abubuwa suka faru. To kuma shugabancin su ko komi suna yi, komi suna halakawa, kowa suna iya halakawa domin su tabbata suna akan mulki. To shi yasa duk yanda ka yi da ƙasashen Afirka akwai bambanci ka ɗora gani in kana saurare abin da ka faruwa ma zabban tausayi. A ce ma maƙwabtanmu nan Nijar suna magana cewa kada a kai ma maƙiya abinci in an yi shi, amma a kai ma wani ko ina ne sama, a kai ma Mali, a kai ma Burkina Faso. To ka ga duk waɗannan abubuwa sherurruka na irin na Turawa su haɗa fitina tsakankanin mutane waɗanda annan. To da cikin yunwa Najeriya take, da ina lafiya take?
Kana ji ko jiya ga rediyo kana jin faɗan ƙasar na cewa duk wanda ta ga ya taso da abinci zai kai ma wata ƙasa wadda ba Burkina Faso ba ko kuma Mali, ƙasa maƙiya, to kaga har abada Najeriya ba ta zama maƙiyar Nijar. Amma ga abin da Turawa suka haddasa. To duk Afirka in ka lura da ita haka take, daga nan in ka bi haka ne a Algeria, in ka bi babu inda azanni lafiya nan a ce ma 'yan kaza ne sun sa su. In ka duba Morocco kana gani 'yan Sahrawi su ma suna can suna neman wani. Haka ne Afirka, sai dai wani gami.
Shirin Taskar Siyasa ke zo muku daga tashar Amhar TV. Kuna iya sauraron dukkanin shirarruwanmu a ko'ina kuke a faɗin duniya ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Inda muke tattaunawa tare da Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Maryam Musa Aliyu ce ke gabatar da shirin. A dakace mu.
Farfesa, ko akwai wata rawa da su kansu talakawan Afirka ko kuma mu ce shugabannin Afirka a halin yanzu za su iya taka domin ganin Afirka ta dawo daidai?
Aiki ne mawuyaci, domin talakawa a ƙasashen nan na Afirka an girka su akan ƙabilanci ba ɗan ƙarami ba. Ina magana da wani koyau da safe wanda wani aiki ya kai shi a Cameroon, ɗan Najeriya ne. Yana faɗan irin yadda bai ji daɗi ba a matsayi na ɗan Najeriya, shi na gani ya kamata a ce ko ba a ba shi darajar mutumin Cameroon ba, an ba shi darajar mutumin Afirka ta Yamma. Ya ce to amma kuma ya ga babu wannan, yana duk waɗannan abubuwan haka suke. Don haka talakan kai ne an yi mai shinhiɗa, an girka shi akan wani abu can na ƙabilanci. Ai shi ne yasa kake gani ana ta yaƙe-yaƙen nan da sauransu duka. Ka tuna abin da ya faru a Rwanda, ai abin tarihin baya da daɗi, duk akan ƙabilanci ne an girka talakan. Ba a bar shi ya samu ilimin ba da ya dace da shi, balle shi san ciwon kai ne, sannan ba a bari ya zanna lahiya ba, sannan ga yunwa an saka mishi. Amma kuma ga ƙasashen nan nashi da albarka na ƙarƙashin ƙasa wadda kuma Turawa suna ɗibanta suna tafiya da ita, kuma tare da haɗin kan shugabannin waɗannan ƙasashe na Afirka. In ka duba wasu ƙasashe na Afirka ma ai Turawa ma ke gadin su a halin yanzu, kana gani in ba cinya ba ƙafar baya. Don kana gani in mutum bai bi baturen Faransa ko na Ingila ko na Amerika ba, shi bi na Rasha. In bai bi na Rasha ba, shi bi na Asia. Don haka haka abubuwan suke ta tafiya gaskiya. Ilimi za shi kwanto mutane daga bauta ƙwarai da gaske. To amma shi kai ne wani irin ilimi, akan me an ka girka shi, menene manufar shi, shi yasa shi. Ai hawa an waye gari da yawa daga cikin ƙasashen Afirka kana ganin abin da ke faruwa. Duk wani mutum wanda ya faye ƙoƙari shi waya ma mutane kai su, yana samun saɓani tsakani da shugabannin. Wasu ƙasashe na Afirka ma in ma kana ɗan hamayya, kaga abin da ke ta faruwa a Mozambique ne ko a ina ne, kana ganin abin da ke ta faruwa da waɗannan ƙasashe ƙwarai. Sam kaga ko nan Chadi, kaga abin da ke faruwa ƙwarai da gaske. In dai kana ɗan hamayya, matsala ta same ka. Haka abubuwa ne ga su nan.
Talauci na bibiyar al'umma wanda yake ko da mutum yana niyya ta ƙwarai, idan har ba shi da wadatar zuci sai ka ga al'amuransa sun taɓarɓare.
Watan babban matsala wallahi ita ce jahilcin nan da ka ji ka gani, ai shi ya sa shi. Mun bar turbar kakannin kakanninmu. Ai su kakannin kakannin ba ku gane cewa suna da talauci, saboda suna da ni'ima ta zuciya, ba ka ko ganewa. To mu kuma na yanzu jahilci ya ƙara mana, ya sa mana wani kwaɗayi, ya sa mana kuma wani son banza wadda za ka ɗauka ba da ka wahala ba. Mu in ka tuna kakanninmu ai ƙarin gona suka yi wurin noma ƙwarai. Abin kunya ne in an kai ruwan shuka a gani ka gari zaune. Abin kunya ne, kana ɓoye-ɓoye kamar wanda da Juma'a bai je masallaci ba. To amma kaga daga bayan nan ga abubuwan da ke faruwa. Mutane da aka samu man hetur a Najeriya, kuɗi suna shigowa. 'Yan siyasa su ma suna ƙara lalata mutane in lokaci ya kusa, suna ɗaukan matasa suna ba su kuɗi, in sun kaci zaɓe kuma su bar su, hitinu sai ta yawa da buge-buge. To shi yasa duk wanda kai da talakanmu kana ta yi mishi fata, amma ba ka gane cewa duk ƙoƙarin nan sai in lokaci na gwadi ya yi za ka iya ganewa. Ni na ga irin waɗannan misalai zai yawa ƙwarai da gaske. Ka ga kamar yanzu jihar Sokoto gwamnati ta ba da shinkafa mai ɗimbin yawa a saidan ma mutane. Sai a ga talaka ya ya ansu kuɗin mai kuɗi, mai kuɗi ya zo ya dara su da yawa, ya kai 'yan 5,000 5,000 ya ba su zabban tausayi. Sun shiga layi tun abin safe har maraice, sun anso mai shi kai shago ne shi aji. In ya aje shago ne, in azumi ya yi shi lafta musu kuɗi.
Su koma zakkuwa su saye suna ta kuka suna gurje-gurje. Duk wanda ka wayar musu da kansu sai ka iske cewa rashin ilimi ya kawo mana babbar illa da matsala. Kana gani irin waɗannan abubuwa kana ta faɗa, ni kaina na sha faɗa in ce musu haba, kada ka yarda da wannan. Amma duk da haka sannan shi kuma mai kuɗin kana gani yana ganin cewa in dai saboda shi ma jahilcin ne fa, yana ganin komi ƙazanta hanya in ya bi ta ya samu kuɗi shi ya tsira zai tai shi umra. To haka duk wannan jahilci ne, jahilcin addini da kuma jahilcin lokaci da jahilcin boko. Ga kuɗi cike da ɗaki, amma jahilci ya hana ma mai kuɗin shi ji daɗin su, ya hana mai shi sadaka, ya hana mai ya taimaki maƙwabta ne, ya hana mai shi hidda zakka wanda ya kamata su ma su yi sana'a duka. Duk ta jahilcin ne ke ja. Mulki kowane ɗan Najeriya ya cancanci a bashi mulki da makamantansu. Amma mulki ai ba baka shi aka yi ba, cancanta ka kai. Akwai shekaru waɗanda tsarin mulki ya ce in ka isa ka kai ga waɗannan shekaru kana iya takara ko ta shugaban ƙasa ko ta gwamna ko ta ɗan majalisa. Amma in kana magana wai da ƙuriciya ne kake magana wai saboda ƙuriciya, waɗanda ke da ƙaramancin ƙuriciya ƙwarai suka yi gwamnoni da waɗanda suka shugabanci wurare, ba wani abin da ya bambanta su da tsofaffin da suke gardama da su. Ina son ka dubi shekara ta 1999, mafi yawan waɗanda sun kai gwamnoni a nan ga ɓangare da wuya ka samu wanda ya kai 45. Har Sokoto, har ita Sokoto in ka duba daga sannan, in ka dubi na Kebbi ga wannan lokaci bai 45 ba, in ka dubi na Zamfara ga wannan lokaci bai 45 ba, in ka dubi na Kano ga wannan lokaci bai 45 ba, da na haka na Jigawa ga sannan, da na haka te duk ga su nan. To amma ko me ya faru? Ba matasan ba ne? Me ya faru? Don haka kana in ka duba sai ka ga cewa abin ba wai na shekaru ba ne ba, sai ka ga ba su da bambanci da waɗancan tsofaffi. Kowannensu yanzu ka ɗebe shekara 25 cikin shekaru ne. ‘Yan kaɗan cikinsu za ka iske cewa sadda sun kai mulki sun wuce 70 da abin da 45. Ɗebi 25 ɗaya ka gani. Da yawa daga cikinsu a halin har yanzu nika magana da kai ba su yi 70 ba. Don haka in ka dubi ga sadda sun ka to mulki shekara ta 1999 ba su yi 45 ba. Amma kuma me ya faru? Me suka barkata? Ba ga abin da suka barkata ba. Da kuma suka shugabanci majalisu in kana tunawa ga sannan. Har wani an yi wanda ya shugabanci majalisar dokoki ta Abuja, Salihu Buhari, in kana tuna shi, shi an yi a wannan lokaci da ƙananan shekaru, amma ga shi ya zama a wannan kakakin majalisa. An kai ta jidali ana faɗin ma shekaru ne ba su kai ba. Tarbiyya ce. Idan ba a wa mutane tarbiyya amana ba da kuma su yi aiki, su san da cewa muƙami ba an kawo ka don ka samu kuɗi ba, an kawo ka ne akan amana. Daɗa shekarunka adda yawa ko ƙanana, in ba ka bisa ga wannan tarbiyya ba a yi komi ba, shi ya sa shi. Ai ƙasashe na Turai da muka kuri da su da demokuraɗiyya, ai suna zaɓen yara, suna kuma zaɓen tsofaffi. Sadda an ka zaɓi wannan Macron ɗin, sadda an ka zaɓe shi a ƙasar shi ta Faransa, ai bai yi 40 ba sadda an ka zaɓe shugaban ƙasa. Kana ji kuma kana gani. Amma kuma yanzu ga Amerika can ta zaɓi ɗan shekara kusan ya yi 78 ko ma Donald Trump daga da an ka zaɓa yanzu bai rasa 78, ka gani. Don haka kana gani suna canje-canjen su. Sanda an ka zaɓi waccan mata ta Germany ɗin nan, tsohuwan nan, ai kaga ta yi musu rawar gani ƙwarai ba don shekarunta ba. Amma kuma haka in ka duba sadda an ka zaɓi Obama, sadda an ka zaɓe shugaban ƙasa Amerika, ina gani ya shekara 50, wai ya shekara 50 sadda an ka zaɓe shi. To ka gani, don haka su suna ganin tarbiyya ce da tsohon da yaro kowane ai mai tarbiyyar kishin ƙasa te ai, sannan kuma su al'umma sun samu ilimin da suna taka maka birki, sannan kuma suna ƙara ka, sannan 'yan jaridu ba su barin ka zauna lahiya. Lalle lalle in sun haka za ka halaka musu ƙasa. To shi yasa shi ma haka Najeriya ko kaka an ka dai in dai ba komo an kai tarbiyyar nan na mutane ba, suka ji tsoron Allah, suka so ƙasarsu, suka samu ilimi sun ka goge. To ai jaridu masu ƙarhi waɗanda suka kahu da kansu, waɗanda adda ƙwararrun 'yan jarida, duka su kuma 'yan siyasa sun ka kowane kukan gidansu ya duka dube su, gidajen talabijin ne, gidajen jaridu na waɗanda sun kai ƙarya waje ana ganin su. Kowane wasu manyan 'yan siyasa gamshakan masu kuɗi sun haka ba su. Ba shi yasa Arewa ka wahala ba, kullum ƙazahi suka yi mata. Ba ta da gidajen talabijin masu ƙarfi, ba ta da gidajen jarida masu ƙarfi, amma gidajen mai tana da su ko'ina. Nan mun ka shahara gidajen mai. Amma su kuma sun sani ko wanda ke shugaban ƙasa ne yanzu na Najeriya, ai shi kai ne ana faɗan cewa yana da gidan talabijin mai ƙarfi, yana da kuma gidan jarida mai ƙarfi. Sannan kuma nasu ƙasashen duk haka ne, ai kana gani kowannensu kake gani nan babu za a yi ka ga babban ɗan siyasa daga wannan ƙasa wanda bai da wasu irin waɗannan abubuwa. Ai shi yasa su Sardauna lokacin su sun san muhimmancin jarida, suka ƙoƙari suka kafa nasu masu ƙarfi kuma Amma duk mun bari sun mutu, ko mu ba mu iya kafa namu. To a ga waɗannan abubuwa su suka yi ta samun mu. Ba su iya tsaya da ƙafafunsu. Nan gare mu nan kai aikin jarida haka ƙare shi, ko jarin kafa wata jarida ba ka da. Sannan a lokacin da ka kafa kuma babu goyon baya. Wasu ayyuka da ya kamata a baka, gwamnatoci su baka, sai fa in kana taka rawar da suke so. In baka taka, za su ce tsauri gare shi, mu bar shi yunwa ta kashe shi. Abin da yasa kake ganin tausayin su. Shi yasa ganin wasu daga cikinsu da ba su da hankuri dole su tafi suna ɗan kwalbace kwalbace. Abin da ya kamata mu bar cin amanar su, mu ba su ilimi tamkar yadda muka ba 'ya'yanmu. Sannan kuma mu gyara ilimin mu, mu sa musu tsoron Allah ciki da kishi da ganin cewa roƙo wulaƙanci ne. Su samu ilimi, mu kuma ɗauke su aiki, mu tabbatar da cewa kuma inda ba wurin ɗaukar su aiki ba, an koya musu sana'a, kuma an goya ma sana'a su baya, an ba su jarin da zai taimaka musu ga sana'arsu, kuma an bi an sa idanu wanda an ga ya fara karkacewa shi halaka jarin da an ka bashi tun da wuri a taka mai birki. In hukunci ya kamata a mai hukunci don na baya shiga na ma idanu ne hiji tsoro. In mun yi musu haka nan, mun yi musu adalci. Amma in mun ce muna aje su, radda duk mun ka tashi harkar mu ta siyasa mu ɗauko su ga sannan muke son su, mu ba su kuɗi, mu yi musu wasu abubuwa, kuma mu koya musu shaye-shaye domin su biya mana buƙatocinmu na siyasa. Sadda mun ka gama yekuwa kuma su ko babu kuɗin shaye-shaye, mun lalata su. To kaga su kuma Allah zai isan musu ga waɗannan shugabanni. Kamfani sai kana da jari, amma abin da mu mun ka san dori suke yi, matasa da makamantansu duka, dan wani abu suke yi wanda aka kamar na haɗin kai ga sha'anin kasuwanci. Kowane in ya zo, da mai zuwa ga noma, da mai zuwa bugun kwano, da mai zuwa mai sai zan ka iske. Ai ko yanzu kudancin Najeriya na haka nan, sai ka iske kowane lokaci akwai abin da kowa ke kawowa. Kuma in ya taru, mutum guda shi zai yi kwasa kamar adashi, kuma in ya kwasa sana'a za shi, ko bai hita cikin wanga abu, sai dai shi ƙara hannun jari. Ga dori haka suke, babu ruwansu da abin hannun wani. Sai ka iske kowannensu ga inda shike, kuma a koma zuba, a zuba, a zuba, sai ka iske kuma wani ya kwashe. Shi kuma kwasar da sai ka iske ya kafa wata masana'anta ana kuri da shi, har suna cewa wane ai haka mun ka fara da shi, wane haka mun ka fara da shi, ga ne ya zama mai kuɗi yana zaman kai ne. To yanzu sai ya zamanta biye 'yan siyasa ya lalata son kuɗi maza, ya lalata zukatan matasan. Dole wasu an da an taimakeniya irin waɗannan abubuwa da ka gani. In kana zuwa ka yo aiki ka samu 5,000, zan akwai wanda za ka yi ka ɓoye ₦1,000 ka yi wannan zubi da shi. In jarin ya yi kauri, kai ne za ka ɗauka, ga shi ga tsari, wani zai ɗauka lokaci kaza, kuma ga abin da ya ce za shi. Ba zai sai wai wata waya mai tsada can ba, ko kuma wani babur na miliyan 1 zai saye, bayan ko bai da sana'a da zai iya sai ma babur ɗin nan mai. Irin waɗannan abubuwa za su taimaka mana. Kuma ita hukuma kanta kaga sai ta ji tsoron Allah, ta yi bakin gwargwado, ta biɗi masu ilimi su yi mata bincike, su ba ta shawara yadda za ta hito ma matsala ɗin nan ta rashin aiki na matasa. In ba haka nan ba, zuwa gaba wallahi bam ne muka ɗana ma kanmu, don ba su yiwuwa suna cikin wahala ba mu tsara musu komi ba, sannan kana hawan mota mai mugun tsada kana yawo cikin gari ka ce a kwashe lahiya. Wallahi wata rana kana shiga ta kwarkwada ka ji duci su ga gilas, kana son hita sai ka zama ɗan hursuna. Waɗannan abubuwa ya kamata a ce mun lura da su. Mu ga dori yawa bai sha muna kai. Yawan iyali ga dori, yawan iyali shi ke sa hannu da yawa, waɗanga na wagga sana'a, waɗanga na wagga sana'a. Za ka iske a da sai ka ce ma ai buhun gujiya kaza wannan gida ke murjewa su hidda mai su yi kaza. Sai a ce maka a ai in kana son ƙosan wake ka je gida kaza. Sai a ce in kana son masa ka je gida kaza. Sai a ce a ai gero nake so in saya ɗan iri kaza, a ce ta gida kaza. Amma a halin yanzu zukatan sun riga sun mutu, son banza ya yawa. An waye gari inda ya zamanta duk waɗannan abubuwa ba a son su, sai dai da sahi a ɗora yawo rariya rariya ana bi ina za a samu kuɗi da sauƙi. Shi wannan abubuwa dole sai mun sake dawowa su ma mun yi tunani ƙwarai da gaske. Ba wanda ya hana maka tara iyali, amma dai ba su zanna ba su aikin komi ba. Ko kuma ka haihi ɗiya shi kenan ka miƙa ma mallami ka ce shi ta tahiya ka tsaya kusa nan, kana son shi wajen ƙauyukan Lokoja da su. Bayan kuma ya kai can, sannan nan kana nan kuma kana da wata bazawara ka ɗaura mata aure. Kuma shi malamin nan baka bashi ko sisi ba na kula da ɗanka, ko sisi baka bashi, ko baka ko zuwa ka gano wani ƙauye ne ɗanka yake ce yana almajiranci, menene yake ciki, baka zuwa, ka rabu da shi, ka yi ban kwana da shi. Kaga irin waɗannan abubuwa dole sai mun sake duba su. Sannan dole sai hukuma ta totawa wannan abu tsari.
Shi zan mutum yana da hakki, an tallafa mishi yanda za shi ma shi rayu. Sannan kuma an wasa mai idanu, in ya kauce hukunci shi hau shi ka gani. Abin da zan rufe da shi shine ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki shi ƙara shiryar da mu, shi shiryar da ƙasanmu, shi ba mu zama lahiya, shi ba mu shugabanni na gari, sannan mu ma talakawa Allah ya shiryar da mu. Wani bi in ka duba sai ka ga duka ungo da shugabannin da muke ganin laihi da mu ɗin masu ganin laihin, sai ka iske cewa wahi wani.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amharic TV a madadin Nuhu Abubakar Dambuwa da ya tattauna da Farfesa Bello Bada na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Maryam Musa Aliyu nike cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shafukan yanar gizo na YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.